Anani ce ga tanan ga tanan ku. A cikin garin Kunkurai akwai wani bawan Allah mai suna Alhaji Isiyaku. Alhaji Isiyaku babban ɗan kasuwa ne, yana hada-hada da mutane da dama daga mutanen garinsu har garuruwan da ke maƙotaka da su. Alhaji Isiyaku yana da wani ɗa mai suna Sammani. Sammani yaro ne mai hikima, yaro ne mai ilimi, kuma yaro ne wanda yake son tambayoyi. Wani zubin tambayoyinsa sukan ishi baban nasa. Tun yana iya amsa tambayoyinsa, har tambayoyin nasa suka fara fin ƙarfin hikiman mahaifin nasa. Sabida haka sai ya yanke shawarar cewa zai kai shi karatu gurin wani babban malami da ke wani gari da ke maƙotaka da su. Malamin kuwa shahararre ne a wajen koyar da ilimi na rayuwa da ilimin kasuwanci da wasu ilimummukan ma da dama. Haka aka yi, Alhaji Isiyaku ya kawo Sammani gurin Malam Bala. Malam Bala kenan da sabon ɗalibin nasa, wato Sammani. Sammani ya kwashe tsawon shekaru da dama yana koyon karatuttuka daban-daban. Yaro ne mai ƙoƙari, sabida haka Sammani ya kwaso ɗimbin ilimi. Bayan shekaru kusan 20, Sammani ya zama saurayi kuma ya kammala karatunsa a gurin Malam Bala. Ina yaran Anty Anani? I'm sorry. Ku gafarce ni. Na san na bata muku rai a lokacin da muka fasa funfair ɗinmu da muka shirya a baya. Kuma hakan ya dame ni sosai. Tafiya ce ta kama ni a lokacin mai mahimmanci. Amma ku sani ina matuƙar ƙaunar ku kuma ina ji da ku a ko da yaushe. To, ga labari mai daɗi, albishirinku. Za mu gudanar da funfair ɗinmu a ranar 3 ga sallah, wato ƙaramar sallah kenan wadda ake yi bayan watan Ramadana. Za mu yi tatsuniyoyi da wasanni, za ku hau lilo, za ku yi swimming, ku yi skating, ku yi video games, ku amsa tambayoyi, sannan ku karɓi kyaututtuka masu gwaɓi. A nan dai Espari Beauty Place za mu yi, wato number 26 Abbas Road, off asibitin Nasarawa, Nasarawa GRA Kano. Kar ku manta, ranar 3 ga sallah, ƙaramar sallah kenan. Kuɗin shiga ₦3,500 ga kowane yaro, manya kuma kyauta ne. Sannan yara 'yan ƙasa da shekara 2 ba za a biya musu ba. 'Yan albarka, ku sa mommies da daddies su siya muku tickets da wuri kafin ya ƙare. Domin siyan tickets, a tura kuɗi a wannan account ɗin da ake gani, sannan a turo min receipt a wannan lambar a WhatsApp. 'Yan albarka, kada ku bari a yi babu ku, sai kun zo. Sabida haka sai ya koma ga mahaifinsa, wato Alhaji Isiyaku, wanda ya yi farin ciki sosai. Ya ce, "Barka da zuwa ɗana Sammani. Kamar kuwa ka sani, yanzu ne na fi buƙatar ka, sabida tsufa ya riske ni, ga hada-hadar kasuwanci ba tsayawa yake ba, ko ba komai na samu mataimaki kuma na samu magaji." Sammani ya ji daɗin ganin mahaifinsa, suka rungume juna har da kukan farin ciki. A wannan ranar da ya dawo ne, yana tsaye a tsakar gida, kawai sai ga wasu tsuntsaye nan. Tsuntsayen nan suka zo suka zagaye Sammani. Nan da nan kuwa Sammani ya kirawo mahaifinsa ya ce, "Baba." Mahaifinsa ya fito ya ce, "Lafiya Sammani?" Sammani ya ce, "Baba, ya kamata mu bar cikin gari. Mu tafi can wajen gari mu je mu samu mafaka, domin maganan da tsuntsayen nan suke gaya min shine inda suka baro akwai guguwa wadda ta yo nan garin namu. Can zuwa maraice guguwar nan za ta ƙaraso nan kuma za ta ɓata abubuwa da yawa, mutane za su jikkata. Sabida haka baba, ka zo mu je mu samu mafaka." Alhaji Isiyaku ya ce, "Wannan wace iriyar magana ce? Daga ganin tsuntsaye sai ka ce kana jin abin da suke faɗi har sun gaya maka cewa ana guguwa za ta ƙaraso nan da maraice?" Sammani ya ce, "Ƙwarai baba, ai ina jin yaren dabbobi, ɗaya daga cikin abin da na koyo kenan." Ran Alhaji Isiyaku ya ɓaci, ya ce a ransa, "Ku ga ɗan da na tura domin ya je ya koyo ilimin kasuwanci, ya dawo min gida ya ce min wai yana jin yaren dabbobi. Ikon Allah, anya kuwa za mu zauna lafiya da Sammani? Dan ni ba irin wannan karatun na tura shi ba." Da Sammani ya ji shirin baban nasa ya yi yawa, bai san ya tafi tunani ba, ya ce, "Baba, ai ko sai ka zo mu tattara mu tafi kafin dare ya yi mana." Ba a san ran Alhaji Isiyaku ba, Amma haka ya bi Sammani suka je can wajen gari, suka je suka samu wani kogo suka ɓuya a ciki. Can zuwa maraice, ai kuwa sai ga wata guguwa mai ƙarfi. Bayan guguwar nan kuwa sai ruwan sama kamar da bakin ƙwarya. An yi ruwan nan na kusan sa'anni 3. Bayan an kammala suka koma gida, ai kuwa suka tarar cewa ruwa ya yi ɓarna, wasu gidajen sun ruguje, duka kasuwanni kowa ya yi ta kansa, shaguna duk sun ɓaɓɓalle. Wato kenan da ba su ɓuya ba, wataƙila da ya ritsa da su. Tun fa daga wannan ranar, yau abin da Sammani zai ce wa mahaifinsa daban, gobe abin da zai ce wa mahaifinsa daban. Kuma zai ce masa yana jin yaren dabbobi. Ai dabba kaza ya zo ya ce min kaza za a yi, dabba kaza ya zo ya ce min kaza za a yi. Ai kuwa dai wata rana da Alhaji Isiyaku ya gaji, ya ce, "Kai Sammani, ni fa ban tura ka can gurin Malam Bala domin ka je ka koyo yaren dabbobi ba. Ni babban ɗan kasuwa ne, kuma da mutane nake harkokina ba da dabbobi ba. Maimakon ka je ka koyo ilimi akan yadda ake juya kuɗaɗe, ka zo nan mu ci gaba da kasuwanci. Ka je ka koyo yaren dabbobi, sabida haka ba zan amince da haka ba. Yanzun nan za ka bar gidan nan, ka koma ka je ka nemo ilimi. Kuma babu kai babu dawowa cikin gidan nan har sai ka nemo ilimi akan yadda ake sana'o'i, yadda ake kasuwanci, da yadda ake juya kuɗaɗe daga kaɗan su zama masu yawa. Idan ba haka ba kuwa kar ka dawo." Sammani ya ce, "To baba." Suka yi bankwana da mahaifinsa, ya ɗauki 'yan kayayyakinsa wanda ba su da yawa, ya bar gida. Ya yi ta tafiya cikin daji kwana da kwanaki, yana tafiya yana haɗuwa da dabbobi iri-iri, macizai ne, tsuntsaye ne, ga su nan dai. Idan ya ji dabbobin suna magana, yakan tsaya su yi hira da dabbobi. Wani zubin idan dare zai masa, wata dabba ce za ta ce masa, inda fa za ka je ɗin nan akwai haɗari, kuma idan ka je guri kaza, akwai gurin da za ka iya yada zango, in ya so idan gari ya waye ido na ganin ido, sai ka ci gaba da tafiyarka. Sannan a hankali, Sammani ya zama abokin namun daji. In yayi tafiya, yayi tafiya, yayi tafiya ya gaji, sai ya zauna ya ta hira da dabbobi. Yana kwa jin daɗin hira da su. Wani lokacin dabbobin ne suke kawo masa abincin da zai ci. Wata rana Sammani yana cikin tafiya sai ya isa wani ɗan ƙaramin gari. Sai ku ya ga wani kare yana ta haushi a ƙofar wani gida. Karen nan na haushi, mai gidan ku sai ya ce, "A zo a je a ɗaure karen nan a bashi abinci. Tun ɗazu yake ta haushi, kai ka ce wanda ba a bawa karin kumallo ba. Ku zo ku je ku ɗaure shi, na gaji da wannan haushin." Sai fa Sammani ya matsa kusa da mai gidan da wannan kare, ya ce da mai gidan, "Ranka ya daɗe, wannan kare fa ba haushi yake yi ba haka kurin, magana yake yi amma kai ba ka ji." Mutumin ya kalli Sammani kamar wani taɓaɓɓe, ya ce, "Ban gane ba, maganan me yake yi? Faɗa min in ka ji abin da yake cewa." Sammani ya ce, "Yana cewa da daddare akwai wasu ɓarayi huɗu ko biyar da za su shigo wannan gari naku. Idan kuwa ba ku yi taka tsantsan ba, za su ɗebi dukiya masu yawa kuma su ji wa mutane ciwo. Amma abin da za ku yi shi ne, kowannenku ya je ya ɓuya, kowa ya yi shiru kamar ya yi bacci. Da sun shigo kuwa sai a kama su a yi musu bugun tsiya." Mai gida dai kamar ya yadda kamar bai yadda ba, amma dai ya ce bari ya tara mutane in ya so Sammani ya yi musu bayani da kansa. Haka ko aka yi. Mutanen gari suka taru, Sammani ya sake maimaita abin da ya ce, ya ba su labarin ɓarayin nan da za su zo, kuma ya gaya musu yadda za su yi domin su shawo kan matsalar. Da kwa dare ya yi sai ga ɓarayin nan kowanne fuskarsa a rufe, sun ɗauki jakunkuna inda za su zuzzuba kayan sata. Su kwa daman mutanen gari kowa ya ɓuya, gari ya yi tsit sai ka ce an yi bacci. Da dai aka ga waɗannan ɓarayin sun taru a guri ɗaya, nan fa aka yi musu rubdugu, aka yi musu bugun tsiya, aka ɗaure su kuwa aka kai su gidan sarki. Da gari ya waye, sarki ya ji labarin abin da ya faru, sai kwa ya kirawo Sammani ya tara mutanen gari, da shi sarkin da mutanen garin aka taru aka yi wa Sammani godiya. Sarki ya buƙaci Sammani ya ci gaba da zama a cikin wannan gari, amma Sammani ya gaya masa cewa shi akan hanya yake kuma ya fito ne yawon neman ilimi, wanda mahaifinsa ya ce idan har bai samu wannan ilimi ba kar ya dawo gida. Sabida haka su yi haƙuri, ba zai iya zama da su ba. Sammani ya ci gaba da tafiya, yana ta tafiya, yana ta tafiya.
Wata rana sai ya shigo wani ƙaramin gari. A gefen garin kuwa akwai wata fadama. Fadaman nan kuwa cike take da kwaɗi inda suke ta tsalle suna wasa. Ko da Sammani ya ƙarasa gurin, sai ya ga kwaɗin nan suna faɗa. Da ya sunkuya ya tambaye su ko me yasa suke faɗa, sai ɗaya daga cikinsu ya ce, "'Yata ce ta tsinci wannan kwalban a cikin ruwa, ta riƙe tana wasa da shi, shine 'yar maƙociyata ta zo ta ƙwace. 'Yata kuma ta fashe da kuka. Ko da na zo zan yi sulhu, sai ga mahaifiyarta ta fito ta shigar wa 'yarta, shine ka gan mu nan muna hayaniya. Wannan kwalbar 'yata ce ta fara tsinta." Sammani ya ce, "Mu ga kwalbar." Shikenan ku sai aka nuna masa, sai ya lura cewa kamar magani ne a cikin kwalbar. Duk yadda aka yi, wani ne ya jefar da maganin nan a cikin wannan ruwa. Sammani dai ya musu sulhu, ya ba su haƙuri, ya ce to tun da yara ne suka tsinta, a bar su mana su ci gaba da wasa da shi duka su biyun a maimakon su dinga faɗa. Iyayen ku suka haƙura, suka yi wa Sammani godiya. Bayan Sammani ya huta, ya sha ruwa, ya yi wanka a fadaman nan, sai ya ƙara gaba ya ci gaba da tafiyarsa. Can sai ya ƙarasa wani gari, ya je wucewa kawai sai ya ji kukan wata mata da wata ƙaramar yarinya tana nishi. Matar kuwa tana rarrashinta tana, "Ki haƙuri sayyada, ki haƙuri, Allah ya baki lafiya. Wayyo ni Larai, na ga ta kaina. Ga wanda aka ce ya je ya karɓo magani ya wullar da magani. Yanzu ya za a yi yarinyar nan ta warke bata sha wannan magani ba? O ni Larai." Ta yi ta kuka. Da Sammani ya ji haka, sai ya ƙwanƙwasa ƙofar wannan gida. Sai kwa mai gidan da matar gidan suka fito, suka ce, "Lafiya?" Sammani ya ce, "Na ji kina kuka, ‘yarki ba ta da lafiya, kuma maganin da ya kamata a bata ta sha an wurgar da shi. Shin ko za ki iya gaya min wani gari ne aka je aka karɓo wannan magani, kuma ta wace hanya aka bi?" Matar kuwa a cikin hawaye ta gaya masa sunan garin da aka je aka ɗauko maganin, kuma ta gaya masa a daidai inda maganin ya faɗa ruwa. Da Sammani ya ji haka, sai ya lura cewa wannan magani da waɗannan kwaɗin suke faɗa a kai shine maganin da ya kamata a bawa wannan yarinya. Nan da nan kuwa ya ce, "Idan kuna da doki, ku bani maza in je in ɗauko maganin nan, domin na san inda maganin yake. Idan ban yi sauri ba, za a iya samun matsala, domin waɗanda maganin ke hannunsu sa iya salwantar da shi a rashin sani." Ai kuwa nan da nan aka bawa Sammani doki, wanda ya hau ya dinga gudu, ya dinga gudu, ya dinga gudu, har ya ƙarasa inda waɗannan kwaɗin suke. Ya kuga suna ta wasa da wannan kwalban magani suna wuwullawa. Ya gaya musu labarin abin da ya faru kuma abin da ya dawo da shi. Nan da nan kuwa suka haƙura suka bashi wannan magani wanda ya ɗauka. Ya sake hawa dokin nan ya yo gudu har ya ƙaraso wannan gari. Aka ba wa yarinya magani, nan da nan ta sha ta warke. Iyayenta suka yi matuƙar godiya kuma suka roƙi Sammani da ya zauna a garin. Sai Sammani ya yi musu bayani cewa ba zai iya zama a wannan gari ba, domin ya fito ne yawon neman ilimi, wanda idan bai samu ba, ba zai iya koma ga mahaifinsa ba. Sabida haka Sammani ya bar wannan gari ya ci gaba da tafiyarsa. A cikin tafiyarsa ne ya haɗu da wasu mutane guda biyu, su ma matafiya ne kamar su. Gashi dare ya yi, gashi suna jin yunwa, gashi ana ɗan sanyi, sabida haka duka su ukun sai suka taru suka ɗan haɗa wuta suna jin ɗumi suna ɗan hira. Can kawai sai ga wata tsuntsuwa nan ta zo ta sauka, sai tsuntsuwan nan ta fara magana tana cewa, "Ban sani ba ko da akwai mai jina a nan, amma wancan babban garin da ke gaba da ku kaɗan, sarkin garin ba shi da ɗa bare jika, kuma gashi sarkin garin ya mutu, ana son a naɗa wani sarkin, ba a san wanda za a naɗa ba. Sai aka ce dukkanin mutanen garin da ma baƙi, kowa da kowa su taru a guri ɗaya. Akwai wani tsohon tsuntsu wanda shi ne ke zaɓen sarki a kowane lokaci. Duk wanda tsuntsun nan ya dira a kai, to fa shi ne zai zama sarkin wannan gari. Ya ku taron waɗannan samari, ku je kuma a yi wannan taro da ku, domin ba ku sani ba ko a cikin ku za a dace." Sammani ya ji abin da tsuntsu ke faɗi, ai kuwa ya gaya wa waɗannan samari guda biyu. Waɗannan samarin suka fashe da dariya suka ce, "Kai, ko sanyi ne ya fara taɓa ka, ya za a yi a ce kana jin maganar tsuntsu? Kuma a ce wai za a yi zaɓen wani sarki, wata tsuntsuwa ce za ta yi zaɓe kaza kaza. Sam sam ba mu yarda da wannan labari ba, in ma ko sanyi ne yi maka yawa ko kuma yunwa ne ya sa ka a gaba. Amma wannan labari ba gaskiya ba ne." Sammani yayi yayi su yarda da shi, amma suka ƙi. Shi kwa Sammani ya ce, "Kun ga, idan ba za ku je ba, to ni zan je.
Domin ko ba komai zan so in ga yadda tsuntsu ke zaɓen sarki. Daman an ce Allah ɗaya gari banban. Tunda nake a tarihi ban taɓa sanin cewa tsuntsu zai iya zaɓen sarkin da yake mulkan mutane ba. Ai kuwa ya tafi ya bar su. Kafin gari ya waye, Sammani ya riga ya isa wannan gari, inda ko mutane suka taru maƙil a cikin garin ana jiran wanda tsuntsu zai zaɓa ya zama sarki. Sammani shi ma ya shige cikin taro, ya tsaya yana kallon ikon Allah. Sai ga kwa tsuntsun nan ya zo yana ta zagaye, yana ta dube-dube, yana ta zagaye, yana ta dube-dube. Mazan garin kuwa kowa sai addu'a ike a zuci ya kasance shi za a zaɓa a matsayin sarki. Bayan wasu lokuta kawai sai tsuntsun nan ya sauka a kafaɗar Sammani. Kai jama'a, Sammani ya zama sarki. Wannan yare na dabbobi da yake ji shi ya janyo masa wannan alkhairi. Mutanen gari kuwa suka yi murna domin tun zamanin iyaye da kakanni su dai a garin tsuntsaye ne ke zaɓa musu sarakuna, kuma ba a taɓa zaɓa musu sarki wanda ba mai adalci ba ne, sabida haka aka karɓi Sammani hannu bibbiyu. Sai dai ga mamaki sai ga waɗannan samarin guda biyu wanda suka ƙaryata Sammani, ashe su ma sun rarrafo sun shigo cikin taron. Ai kuwa da ganin cewa an zaɓi Sammani sarki suka zo suka liƙe masa suka ce, aiko sai ka mai da mu manyan mutanenka masu baka shawara. Sammani ya yi dariya. Gafa sarki Sammani nan an ɗora shi a kan keken doki, mutane sun fito suna son barka, suna ranka ya daɗe, ana ta kiɗi ana rawa, mutane na murnan samun sabon sarki. Labari kuwa ya zagaya ko'ina da ko'ina, daga cikin garinsu har wajen garin, kai har garin su Sammani labari ya kai. Nan da nan kuwa sarki Sammani ya rubuta wasiƙa tare da tura dakarunsa da kuma manyan mutane a je a tarbo mahaifinsa a kawo shi wannan gari domin ya ci gaba da rayuwa da shi. Mahaifin Sammani kuwa da ya ga ɗansa ya zama sarki ya rungume shi har da kukan farin ciki ya ce, Allah sarki ɗana, ashe wannan ilimin naka na jin yaren dabbobi shine zai janyo mana alkhairi. To kai min afuwa domin a farko ban fuskance ka ba. Sammani ya ce, ba komai baba, kowane mahaifi yana son ci gaban ɗansa. Na san hakan da ka yi, ka yi ne domin ci gabana, kuma na gode maka. Suka rungume juna, suka runguma juna. Sarki Sammani ya kasance sarki mai arziki, yana da hikima ga adalci. Mutanen garin nan ko da yaushe sai son barka. Ba fa iya mutane kaɗai ba, har dabbobin garin kowa da kowa ya zama aboki ga sarki. Tsuntsaye ne, karnuka ne, kada ne, har da su ake fadanci. Duk inda zaka ga sarki Sammani ba a rasa gurin da mutane da dabbobi. Da ba don kar ku ce na yi ƙarya ba, da sai in ce muku na tuƙa tuwo da allura a cikin tulu, kuma na kwashe da reza ƙurunƙus kan ɗan ɓera.